Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 38. Ƙasa ya sako da sauri yana kwala kiran sunanta. Anti Radiya ta matso kusa da shi ta ce, "Ka bar neman wacce ta mari mahaif. Don't you dare!" Ya faɗa da ƙarfi wanda ya tsorata dukkaninsu. Wani irin yanayi suka gani akan fuskar shi wanda ba su taɓa sanin akwai shi tare da ƙanin nasu ba. Bai ɗauke idon shi akan ta ba ya ce, "Ina Nadiya?" Radiya ta fara ja da baya, dan ga dukkanin alamu Musaddiq na iya dukanta, saboda ganin yadda idanuwansa suka canza launi, jijiyoyin kansa suka mimmiƙe. Ta tafi Musaddiq, na san bata yi nisa da gida ba, zo mu je mu nemo ta kafin lokaci ya ƙure. Kallon mamaki su Radiya suka bi Faida da shi, ba su iya furta mata komai ba har suka bar falon. Duk inda ya kamata su duba sun duba ba su ga Nadiya ba. Gaba ɗaya hawaye ma Musaddiq neman shi ya rasa saboda tashin hankali. Gidan Hajiya Zubaida suka je a ƙarshe kuma ba ta can. Duk tashoshin kusa sai da suka duba ba su ganta ba. Ko yaushe da take ringing bai duba ba bare ya san wanda ke kiran shi. Hilal ya sake kiran shi a karo na 14 a lokacin Musaddiq bai ɗauka ba. Ya kira Zubair a waya ya ce zai ɗauke shi a airport, ba zai gane gidan ba. Ya kuma roƙe shi da ya sauri don tun jiya hankalinsa ya ƙi kwanciya. Minti 30 ce ta kai shi airport ɗin saboda gudun da ya yi. Gaisawa kawai suka yi. Hilal ya faɗa mota suka tafi hanyar gidan Musaddiq. Wani lungu Nadiya ta zauna nesa da layinsu, kusa da Three Star Luxury Hotel. Ta ji kukanta mai isarta wanda har ya sauka mata da zazzaɓi. Wayarta da za ta kira Fafi ma sun ƙwace mata. Haka suka taso ta a gaba ba ko sisi, tare da sharaɗin kar ta nemi daɗi tunda ba ubanta ba ne shi. Akwatinta ta ɗauka lokacin gari ya fara duhu. Ta fara tafiya tana neman abin hawan da zai taimake ta ya kai ta tasha, wacce za ta samu ta kai ta Gombe. Kusan 57 million fa mamma. Amma za a cire 5 million na workers, sai 5 million a each shareholders na gwamnati. Yanzu ina driving ne, kuma is late. Gobe da safe insha Allah zan je banki sai in yi transfer zuwa account ɗina. Hope kina kula da kanki. Gyara kwanciyarta ta cike da jin daɗi ta ce, "Sosai ma, ga kuma wasu kuɗin sun shigo na sake kula da kaina da kai. Allah dai ya ji kan abbanka." Amin mamma. Na kusa ƙarasawa masauki insha Allah. Sa'an man ma sun shigo Lagos, gobe za mu taho tare. To masha Allah, sai kun zo, Allah ya maka albarka. Take care, insha Allah, bye. Ajiye wayar ya ci gaba da tuƙi hankali kwance. Yana karya sharp bend ɗin da zai sada shi da hotel ɗin da ya sauka. Ya fara latsa hon saboda ganin mace na tafiya a setin inda yake. Ba ta wage bare ta ga abin da yake bayanta. Da kirin ƙoƙarin da ya taka birki ya ƙi takuwa don ya ƙure da yawa. Sai da ya mata mummunan bugu sannan ya daki ginin da ke gabanta kaɗan, sannan ne ya samu motar ta tsaya. Kwantar da kanshi akan sitiyari yana mai da numfashi, sannan ne hankalin shi ya dawo inda mutane ke ihu suna taruwa. Ya buɗe motar da fito a gigice, ya nufi inda ya buge matar. Da ƙyar ya iya kutsa yana faɗin, "Ku taimake ni in kai ta asibiti don Allah." San bai kula da fuskarta ba, shi dai ya kinkime ta iya ƙarfin shi, ya nufi motar da wani mutumin ya buɗe da niyyar taimakawa. Subhanallah, me ya faru a can gurin? Hilal ya faɗa haɗi da leƙowa ta windo. Wani saurayi ya tambaya abin da ke faruwa. Wallahi wani ne ya accident har ya buge wata yarinya. Kai, abin ba kyau, yarinyar ta bugu, da ƙyar in za ta rayu. Ayya, Hilal ya faɗa haɗi da mai da kanshi cikin motar. Allah ya kyauta gaba. Mu je Zubair. Zubair ya ja mota suna addu'ar Allah ya tsare dukkanin musulmin duniya. Oh, Musaddiq, pick my call. Abati ya faɗa haɗi da buga hannunsa jikin sitiyari. Wayar Rauda da ke cikin motar shi ya gani bayan ya idar da sallar magariba. Abubuwan da ya gani a wayar sun razana shi matuƙa. Ta ya za a yi mutum ya zama mai son kanshi haka? Me laifin Nadiya da suke shirin tarwatsa rayuwarta haka? Dama tun jiya da daddare yake ganin take-takenta. In an kira ta a waya sai ta ce text ne. Duk iya hangen shi bai hango abin da suke kullawa ba sai da abin ya kai haka. In har Rauda za ta iya kulla irin wannan abin ga ɗan uwanta da matar shi, wacce ita ma ta zamto ‘yar uwa a gare ta, to wa za ta ƙyale? Wani irin kyamata yake ji a zuciyarsa. Ba zai taɓa son ‘ya'yan shi su kasance tare da ita da wannan mugun halin nata ba. Da ya gama Saddiq bai da niyyar ɗaukan wayar shi, sai ya kira wani abokin shi akan su ajiye masa tiket ɗin zuwa Katsina. Gara ya ɗauki ‘ya'yan shi mai da su gurin iyayen shi. Ita kuma Rauda ya riga ya gama yanke hukuncin da zai zartar a kanta. Duk wanda ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Kafin Musaddiq ya saki Nadiya, shi zai riga shi sakinta, maybe ta shiga hankalinta. Shi laifin daɗi ma yake gani. Ya za a yi bar 'ya'ya haka sakaka, ba kwaɓa ba komai. Har mahaifiyarsa na da ikon zuwa a haɗa a ɓata rayuwa wata da ita. Tir! Ya zama dole ya rabu da 'yar mace, don dama mugun haƙuri yake yi da ita. Ta da motar shi ya nufi gidan Musaddiq, dan so yake ya same shi fita haƙin shi akan abin da ya sani, kafin hakan su ya cimma ruwa. Dadi, ya faɗa cikin shekar kuka, haɗi da zuwan wani kukan mai ƙarfin gaske.
Gaban Daddy ya faɗi, ya miƙe kan daddumar da yake haɗi da fita daga masallacin gabaki ɗaya. Me ya faru, Sadiq? Musaddiq bai bashi amsa ba, sai kukan da yake yi kamar yaron goye. Kuka ne mai cin zuciya wanda ya kare zuciyar Daddy, ya sa shi neman guri a dakalin masallaci ya zauna. Sai da ya bashi ya kuka sosai ba tare da ya katse shi ba sannan ya ce, "Ba na son sakarcin banza, ya ishe ni haka. I have had enough. Faɗa min abin da yake damunka." Nadiya, sun raba ni da Nadiya. Momi da su Anti Radiya sun raba mu, Daddy. Na sake ta da baki na, Daddy. Don Allah ka dawo min da ita. I can't live. I can't. Ya ƙarashe cikin kuka mai tsanani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya faɗa a zuciyarsa. Ko a mafarki bai taɓa kawo abin da zai kai Momi Lagos kenan ba. Duk tunanin shi bai kai nan ba. Tunanin shi kawai ta je ne ta zaga ɗanta ya auri wacce take so. Ya bata ta yi kiɗanta ne. In magana ta zo gurin shi tunda shine wakili, sai ya bata ta taka rawarta. A jiya zuciya ya ce, "Kar ka bar Nadiya ta je ko ina. Ku shirya gobe tun safe ku taho gida, na san matakin da zan ɗauka." Sun kore ta, Daddy. Ban san inda zan ganta ba. Na duba ko ina ban ganta ba. Duk da Daddy bai yi fushi da Musaddiq ba, a wannan lokacin sai da ya mishi wata gigitacciyar tsawa, haɗi da mishi kashe da lalle duk inda take nemo ta. In ba haka ba wallahi sai ya yi mummunan saɓa mishi. Kalmar da Daddy ya faɗa mishi a ƙarshe ita ta sake asasa hawayen idonsa. You are a loser. You don't deserve a special soul like Nadia. Yana jiyo kalaman da Daddy ke faɗa mishi, wanda ya san shi ma ba a cikin hayyacinsa yake faɗansu ba. Bai iya furta mishi komai ba, don ya san ya tafka babban kuskure da ya cancanci fin wannan zagin. Kasa tashi Daddy ya aka gama wa'azin bayan sallar Isha wanda suke saurara a kullum. Mutanen da ke fitowa daga masallacin ma ɗaiɗai yake kallon su. Yana gama kamar duk matsalolin duniya a gidansa aka tara su. Bai san lokacin da hawaye yake bin idanuwansa ba. Ya so Suwaiba, saboda komai nata ya zamo abin da duk wani namiji yake so. Yana ganin rashin ta shine mafarin shigar rayuwarsa cikin kowane irin ƙalubale. Ya nema wa ɗanshi auren yadda yake jin santa fiye da yadda yake jin 'ya'yan da ya haifa a cikinsa, saboda ɗanshi ya samu zuri'a daga gare ta kuma rayuwar shi ta inganta. Sun raba shi da ita. Sai mutanen da dalilin su ya hana shi samun abin da yake so a baya, su ne dai har yanzu dalilin su zai kuma hana ɗanshi samun abin da yake so. Tarihi ya maimaita kanshi. Hukuncin da zuciyar shi ta gamsu da shi ya yanke, ba tare da ya duba tsufa da tarin yaran da suka tara da ita ba. Da ƙyar ya iya miƙewa ya nufi gidan shi, zuciyar shi kamar ana soya ta, saboda gashin kumar da yake ji a cikinta. Zubairu ya kashe motar ya ce, "Mu je dai tun da ka matsa. Dama amarya tana min gorin ban taɓa cin abincinta ba." Hilal ya dariya ya saba jakarsa a baya suka wuce cikin gidan. Tun kafin su karasa suke jiyo muryoyi ana mai da magana kamar karnuka. Kalmar da ta ɗauki kunnen Hilal ɗaya ta sa shi sakin jakar hannunsa, hari da murɗa ƙofar falon. Da ya sake ta ai ku kuka kore ta, ku kuka ce za ku kore ta, kuma kuka ce kar ta sake shigowa cikin rayuwarku. Saboda haka ku za ku nemo ta ko in tona muku asiri wallahi. Cikin rashin sani yake kallon wacce ta yi maganar dan bai santa ba. Shakar da Rauda ta kai mata ita sa ta sakin ihu sosai tana neman ceto. Dukkaninsu ba su san Hilal da Zubair sun shigo falon ba. Don ubanki saboda wa muka yi? Saboda ki aure shi yasa muka sa shi ya sake ta, kuma muka kore ta a gidan. Faida ta fuske ta ce, "Saboda kwaɗayi dai. Kwaɗayin abin duniya saboda kuna ganin Nadiya babu wani nata da zai zame muku gata. Ni kuma kun san waye mahaifina. In ban da san abin duniya wa zai ƙi Nadiya ya ɗauke ni? Ta fi ni da komai na ɗan adam, ciki har da halin ƙwarai. Ranar da muka kwashe naman miya muka ɓoye bata yi yunƙurin kare kanta ba, saboda girmamawa, kuma ta san ku kuka ɗauke don ta gan shi daga baya. Hakan bai sa ta yi yunƙurin tona ku ba. Ku kuka yi wa kanku. Dan ni ko Musaddiq ne kaɗai ya rage namiji a duniya ba zan aure shi ba. Ba na son zama da mijin da baya so na. Gara in nemi wanda zai so ni in so shi. Dan ba kya son Musaddiq shine zaki faɗa mishi duk abin da muka yi saboda ki haɗa ni da ɗana?" Momi ta yi magana cikin ƙunar rai da nadama. Gara in faɗa mishi, ya san lalle fa uwar da ta haife shi ba ta ƙaunar farin cikinsa. Dan da kina ƙaunarsa ba za ki raba shi da matar da ko sati 2 ba ta yi a gidansa ba, kuma kin san irin san da yake mata. Ni dai I'm out of this trash, ku ƙarata can, gida zan wuce. Tana kaiwa nan te gaba abinta. Radiya ta bi bayanta ta janyo ta haɗi da ɗaga hannu za ta kwaɗa mata mari. Kam ta ji alamun an riƙe hannunta. Ta waiga don ganin kowa ya riƙe mata hannu, ta yi tozali da Hilal, wanda idanuwansa suka zama kamar jini saboda tsaba ja da suka yi. Wurgiye da hannun nata wanda ya sa ta yin taga-taga za ta faɗi. Faida ta buɗe fuska saboda rashin jin saukan mari a fuskarta. Ganin Hilal ya nufo ta ya sa ta yin baya da sauri. Kamo hannunta ya da ƙarfi ta kusa missing step za ta faɗi. Falon ya dawo da ita ya zaunar da ita da bas, kamar ya yi wurgi da kaya. Nan idanuwanta suka farfoto waje ta yi saurin cewa, "Waye kai, in ka ji min ciwo fa? Akan me za?" "Shut up!" Ya faɗa da ƙarfi, a sai da ƙirjin Momi ya buga.
Zama yana facing ɗinta haɗi da ɗaukar waya don kiran Musaddiq don ya ji inda yake. Ƙarar waya ya ji a falo haɗi da sakowar shi daga sama a hankali kamar wanda aka zare wa laka. Mai da kallon shi gurin Faida yayi ya ce, "Ban ce ki rage min ko kalma ɗaya ba. Ban ce ki mance komai ba. Dan in kika mance kanki komai zai koma. Duk abin da ya faru nake son ji daga gare ki. And lastly, ina Nadiya?" Kamar jira take ya rufe baki ta ce, "Cikin sauƙi ya kamata ka tambaye ni, ba sai ka kusa lahanta ni ba. In dai wannan ne zan baka labarin shi, har shirin gaba da muka yi. Ba kai ba, uwarka ma bata isa ta shigo gidan nan ta san abin da yake faruwa ba. Musaddiq ɗana ne. Ni ke da ikon zaɓa mishi abin da na san zai fi dacewa da rayuwar shi. Kai waye da kake tunanin zaka iya interfering cikin rayuwar shi a koda yaushe?" Hilal ya rantsa ido, dan ba shi da wani kuzarin da zai iya amsa mata. Sake duban Faida yayi zai yi magana ya ji sautin muryar Musaddiq. "Ni ba ɗanki ba ne, kar ki sake taɓa ni. Babu uwar da za ta yi wa ɗanta haka. A da ina ganin babu wata mace da ta kai ki son ‘'ya'yanta. Ashe ke ɗin mace ce mai son zuciya. I hate you, I hate you." Haka yi ta maimaitawa haɗi da durƙushewa a gurin. Share hawayen da ya ɗigo mata ta yi ta ce, "Taimakon ka na yi, ba za ka gane hakan ba sai nan gaba. Yanzu na san fushi ne da kuma shauƙin dafin son da ta ɗiga maka. Da sannu za ta fita a ranka ka gane gatan da na yi maka. Kai kanka ka faɗa ba ta da asali. Ka san kenan bata dace da mai cikakken asali irin ka ba." Hannayensa duka biyun ya ɗora a kan shi, yana girgiza kanshi, hawaye yana bin idon shi. Kalmar ba ta da asali ita ta dinga yawo a kan shi. Rarrafawa ya isa kusa da Musaddiq. "Nadiya ba ta da asali, Musaddiq? Kai da bakinka ka faɗa cewa ba ta da asali? To ina take? Ina Nadiyan take?" Ya faɗa da ƙarfi, haɗi da shaƙe wuyan Musaddiq. Da sauri Zubair da tun da ya shigo yake tsaye cike da mamaki ya fara ƙoƙarin mambare Musaddiq daga hannun Hilal. Dukkanin hawaye ne ke zuba daga idonsu. Ture Zubair yayi da ƙarfi ya ce, "He promised to take care of her. Ina ya kora ta? Ina ya tura marainiyar Allah? Just 9 days of their marriage. Me yasa bai ƙyale ta ba tunda ya san ba zai iya ba? Me yasa ya zaɓi ruguza rayuwarta at this early age? He should have leave her for me in ya san shi ba zai iya ba. Shi kaɗai ne wanda zan iya sadaukarwa da abin da na daɗe ina da kwansansa. Me yasa za ka yi mata haka? Me yasa, Musaddiq?" Ya ƙarashe cikin ficewar hankali, haɗi da kwantar da kanshi a gurin. Dan kallo ya koma gurin Hilal wanda ke kuka mai ban tausayi. Share hawaye Musaddiq yayi, jikinsa na rawa ya durƙusa a gaban Hilal ya ce, "Hilal, don't ask me anything, Musaddiq, you are very useless. Baka da amfani a rayuwarka bare ka amfani wani. You are a coward, irresponsible human being." Da sauri Zubair ya toshe masa baki ya ce, "Wannan abin da kuke yi ba zai taimaka ba. Gara mu fita mu nemo ta kafin ta shiga wani hali." "Babu inda ɗana za shi," Momi ta faɗa tana riƙe hannun Musaddiq. A hankali ya zame hannunsa ya ce, "Sau biyu kenan zan maimaita miki, ni ba ɗanki ba ne. Kin daina amsa sunan mahaifiyata." Yana kaiwa na yabo bayan su Zubair, zuciyar shi cike da tunanin maganganun Hilal. A ƙofar da za su fita suka ci karo da Abbati, da sauri ya nufe su ya ce, "Yauwa Musaddiq, tun ɗazu nake kiranka." Fito da wayar Rauda ya nuna mishi text ɗin da suka dinga ita da Radiya a daren jiya. Sannan ya ƙare da cewa, "Kar ka yi gangancin yarda da duk abin da za su ce maka." "It's too late," Musaddiq ya faɗa yana share hawayensa da ya ki tsayawa a idonsa. Yana hango Hilal na matsawa Zubair da ya tada mota yayi saurin cewa, "Ka yi haƙuri, za mu yi waya. Yanzu za mu je nemo Nadiya ne." Bayan shi Abbati ya bi da kallo cike da tausayawa ya ce, "Allah sarki, Allah ya haɗa ka da matarka." Cikin falon ya ƙarasa kanshi tsaye, haɗi da sallama don ba mutunci ba ne ya kawo shi. Kamar yadda su Musaddiq suka yi yawon duba ta haka su Hilal suka yi. Ganin babu alamun ta yasa Zubair ba da shawara a kai gurin police, dan su za su fi su iya bincike. Hilal da ya shiga cikin tunani ya saurin cewa, "Mu je gurin hotel ɗin nan da aka yi accident." Zubairu ya bayar da mota ya hanyar 3 Star Luxury Hotel. Tun kafin su karasa gaban su ke dukan uku uku. Ganin babu kowa a gurin sai wani shagon provision ya sa su tsayawa a gurin shi. Hilal ya buɗe mota ya isa gurin mai shagon. A tsorace mai shagon ya arta yi cikin shagonsa. Dan shi da a tunaninsa area boys ɗin nan ne masu yi masa fashi. Ya fara zuge shagon kenan su Musaddiq suka ƙaraso. Hannun shi Hilal ya kama ya ce, "Akwai hatsarin da aka yi a nan, an ce mace ce. Dan Allah, macen yar budurwa ce ko babba? Sannan ko ka san asibitin da aka kai ta?" Mutumin ya yi ajiyar zuciya, cikin yaren Yarbanci ya ce, "Na gode wa Allah." Cike da tausayawa ya ce, "Yar budurwa ce, ba za ta wuce 18 ba haka. Ga ragowar kayan ta can da wasu suka fara sacewa. Sannan ba san asib." Da kallo ya bisa suna rige-rigen ɗauko kayan. Wani irin ihu Musaddiq saki yaɗi da runguma akwatin sosai a jikinsa. "Wallahi ita ce, ita ce, Nadiya ce." Zubair ya riƙe Hilal, dan ƙyar sai rage ya faɗa cikin wata katuwar kwata saboda firgici. Wani ne ya bige wata yarinya, kai ta bugu, da ƙyar in za ta rayu.
Wannan kalaman su suka dinga yawo a kunnen Hilal. Nadi. Ihun Bayaraban ne ya sa su isa gurin da Musaddiq ya yanke jiki ya faɗi. Labarin hatsarin da aka yi ya bashi, wanda ya sanadiyar tsayuwar zuciyarsa na wucin gadi. Duk wani haushinsa da Hilal yake ji nan take ya kau, ya dinga kuka yana girgiza shi. Kama shi suka yi suka sa shi a mota suka nufi asibiti da shi. Shi kanshi Zubair kuka yake yi, dan a rayuwar shi ya tsani ganin crisis ɗin soyayya. Tunda ya gama university rabon shi da sake soyayya. Tashin hankali ya hana shi kallon Faida, duk da ya yi mamakin ganin ta har a lokacin ba aure. Da gudu nurses suka fito da gado, saboda yadda Hilal ya cika musu gurin da ihu. Bayan sai bi yana faɗin, "Dan Allah kar ka mutu ka bar ni. I'm not angry with you anymore. Please wake up, Musaddiq." Zuciyar Hilal gaba ɗaya ta karye. Abubuwa biyu a lokaci ɗaya. Wanne zai ɗauka? Durƙushewa ya ƙofar ɗakin da aka shige da Musaddiq, yana kuka sosai. Zubair ya tsuguna yana bashi haƙuri yana share masa hawaye. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.